To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kamar yadda aka shina, kalmar Hisba tana nufin umarni da kyakkyawan aiki wanda ya bayyana a fili ba a yi, da hani da mummunan aiki wanda ake yi a fili, da kuma sulhu da sasanta tsakanin jama'a. Wannan shine aikin Hisba. Hisba an kafa ta a matsayin doka wanda aka kai majalisa a shekara ta 2003. Majalisa ta yi doka, aka kafa hukumar Hisba bisa doka. Sannan bayan an kafa hukumar Hisba bisa doka, an ba ta ayyukan da za ta yi guda 13. A cikin dokar an faɗi ayyukan da hukumar Hisba za ta yi guda 13. Daga ciki akwai tabbatar da ɗa'a, tsabtace jihar Kano daga ayyukan baɗala, da tabbatar da tarbiyya, da kuma sasanta tsakanin jama'a. To, a wannan ne yasa lokacin da na jagoranci Hisba daga shekara ta 2011 zuwa ta 2015, a lokacin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yana gwamna. Sannan na ƙara jagorantar Hisba daga shekara ta 2015 zuwa 2019, lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana gwamna. Sannan yanzu kuma da Abba Kabiru Yusuf, Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya zama gwamna shekara ta 2013, ya sake gayyato ni na sake shigowa wannan hukuma, wanda shine karo na uku. To, abubuwan da muka yi na farko da wanda muka yi na biyu ya sa mun ƙara fito da sababbin tsare-tsare. 'Yan Hizba a jihar Kano adadinsu ya kai 13,000, 13,000 a local government 44, waɗanda suke aikin Hizba, maza da mata. Kuma daga cikin doka yadda ta ce a kafa Hizba shine ba an kafa Hizba ne a matsayin ma'aikata na dindindin ba, ma'aikata ne na sa kai. Shi yasa zaka ga a Hizba zaka ga lecturer a jami'a yana Hizba, ka tarar da wato ma'aikacin gwamnati yana Hizba, ka tarar da lauya yana Hizba, ka tarar da alkali yana Hizba, ka tarar da soja yana Hizba, saboda an ba da dama duk al'umma ga baki ɗaya su shigo su ba da gudunmawa a cikin aikin Hizba. Kuma an ce Hizban nan ta zama kowace local government, kowace mazaɓa, kowane akwati, kowane lungu da saƙo na jihar Kano a samu ɗan Hizba. Wanda yasa an ka duba organizational chart ɗinmu, za ka tarar da duk local government ɗin nan 44 da muke da su a Kano, ko ne suna da adadin 'yan Hizba su, wani gurin 200, wani gurin 150, wani gurin 170, wani gurin 250, gwargwadon yawan mutanen gurin da kuma yawan adadin 'yan Hizban da aka ɗauka. Sannan kuma da na dawo yanzu, abubuwan da na mai da hankali a kansu abubuwa ne guda biyar. Dama Hizba, jama'a sun riga sun yarda da Hizba, sun aminta da Hizba. Komai da wanda Hizba za ta yi da wanda ba nata ba ne, duk Hizba ake kawa. Kaga dai an ce mu yi umarni da kyakkyawa, mu hani da mummuna, mu sulhu, mu sasanta. To, bayan umarni da kyakkyawan da hani da mummunan, to duk abin da ya taso sai a ce a tafi Hizba. Idan an tsinci mahaukaci, a ce a kai shi Hizba. A nan Hizba ne za mu zo mu ga ina ya kamata mu kai shi. Idan an yi fyaɗe, a ce a tafi Hizba, daga nan ne za mu ga wace hukuma ya kamata mu kai ba. In an tsinci mutane akan hanya, a ce a kai su Hizba. Muna aikin NAPTIP, muna da alaka da su. Muna aiki da NDLEA, muna da alaka da su. Muna da aiki da ma'aikatar mata, muna da alaka da su. Muna da aiki da 'yan sanda, muna da alaka da su. Kusan duk jami'an tsaron nan Hizba tana aiki tare da su. To, wannan yasa aikin mu kullum sai yake ƙara faɗi, yake ƙara yawa. Ya ga muna da ɓangarori kusan sun fi 30 a cikin Hizba. Akwai gurin da kawai sulhun aure ake yi, wanda dama shine kaso kusan 75 na kisa-kisan da suke shigowa Hizba. Akwai sulhun bashi. Yanzu wani yana bin wani bashi, sai kaga ana ta samun rigima yake biyan sa, to sai a ce a je Hizba maimakon a je kotu. Wani makoci da makoci ne ake samun matsala, ko gaba ta barke tsakanin yan uwa da dangi, ko a zo rabon gado a samu rigima, sai a ce a zo Hizba. To, sai ta kai ma mutane wani ko kuɗin haya ya kasa biya sai ya taho Hizba, wani ko bashi ake bin sai ya kasa biya sai ya taho Hizba. Kai mutum wani ma an bai karya ba, kawai sai kaga ya sallama ya ce, "Wallahi na zo ne Hizba a bani abin da zan karya." Jama'a sun yarda da Hizba, sun aminta da Hizba, da abin da yake nata da ba nata ba, da wanda ya shafi wanda za mu iya da wanda ba za mu iya ba, duk jama'a nan suke kawa. Sai dai mu mu yi ƙoƙari in mutum ya zo, mu kai shi inda ya dace, mu yi masa hanya ya je inda ya dace. To, sai muka fito da waɗannan abubuwa guda biyar. Na farko shine tantance yawan 'yan Hizban da muke da su da matsayinsu na ilimi, shine matakin farko. Mataki na biyu shine kafa makaranta mai suna Hisba Training School ko Hisba Academy, domin a dinga yin aikin bisa ilimi da cancanta. Za a dinga yin certificate, za a dinga diploma da NCE har digiri. Muna fata wannan institution zai kai yana yi akan ayyukan Hisba.
Kuma dama makarantu daga jami'o'i, daga institution manya sukan turo ma'aikatan suna zo suna attachment ɗalibai. Kuma da yawa mutane sun yi project akan ayyukan Hizba. Ko wannan da kake gani project ne da wata ɗaliba ta yi wacce take karatun law, aka turo ta Hizba akan kul'i. Ta zo ta yi bayan mafi yawa sun yi suna kawo mana kwafi na wato project ɗin da suka rubuta akan ayyukansu da ya shafi wanda suka yi a Hizba. To sannan sai ko ɓangaren abin da ya shafi shi kansa kafa makarantu na koyar da harkar aure. Mun fahimci matsalar aure ta fi yasa. Sannan kuma mun fito da tsare-tsaren yadda za mu yi alaƙa da sauran hukumomi. Daga cikin waɗannan ɗin har da na waje irin su TikTok ɗin nan, waɗanda suke yanzu komai ya koma social media. Su ma mun rubuta musu cewa muna son mu zama cewa muna da alaƙa da su domin ya zama akwai control akan ayyukan da ake a Hizba. Yanzu na ga America sun kirawo masu waɗannan kamfaninnika na social media, kuma sun gaya musu abubuwan da su ma suke ganin ana shigan musu cikin ƙasa da su wanda ba su yadda ba. To kaga gwamnati kamar ta Amurka za ta gayyato 'yan social media manyan shugabannin ta zo ta yi magana da su, kaga mu ma ya kamata a ce an da wannan matakin. To ƙarƙashin wannan ne muka ga kafin mu dinga mu ta operation kullum, mu je mu kamo mutum mu kai shi kotu, ko a sake shi, ko a ɗaure shi, ko a ɗaure shi wata 2 ya je ya fita, sai muka fito da wata dabara na gayyato mutane su zo mu dinga tattaunawa. Sai muka fara da 'yan fim a cikin wannan tsarin namu. Mun gayyato masu yin acting a cikin fim. Sai suka ce mana, to ai mu acting muke yi, duk abin da kuka ga mun yi daraktoci ne suka samu. Wani zai ce a fito mahaukaci ko a mata aure ko a karuwa, duk daraktoci ne. Sai muka ce to a kira daraktocin da na ƙasa da na jiha. Suka zo nan muka yi meeting da su, suka gaya mana yadda za a ba a gyara waɗannan matsaloli da ake gani a cikin fim, ko na rashin tarbiyya, ko na wasu maganganun batsa, ko na wasu ayyuka da suka saba addininmu ko al'adarmu ko zamantakewarmu. Muka zama da su akan cewa za a shirya seminar da malamai da waɗannan daraktoci da masu film makers da hukumar tace fina-finai. Muka wannan zama akai wannan. Daga nan sai muka gayyato 'yan TikTok, su ma suka zo nan muka yi meeting da su. Muka gaya musu cewa hukuma tana shirin ta baku tallafi, cewa ainihin TikTok an fito da shi ne daga cikin da muka duba akwai kasuwanci, akwai sada zumunta, akwai tallata manufa, akwai kaza. Amma ku kun zo kullum sai dai ku dinga batsa, kuna faɗa abubuwan da ba su dace ba. Kamata ku juya TikTok ɗin ya zama hanyar kasuwanci ko hanyar sana'a ko hanyar ilimi ko kaza. Amma ba mu yadda a dinga zuwa ana yin karuwanci, ana faɗa kalmomin batsa, ana lalata mana tarbiyyar 'ya'ya ba. Suka yi mana alkawari cewa insha Allah sun daina. Daga ci akwai manyan, duk mun zauna da su a nan gurin. Har ma jin daɗin sun zo ɗin na ɗauko kuɗi, kowa da ya zo gurin sai da na bashi 2,000, cewa wannan kamar ɗan kuɗin mota ne da ɗan data da za a saka. Suka ji daɗi, aka yi hotuna a nan, aka yi farin ciki, suka ce mana sun daina. Bayan sun tafi, wasu daga cikin su mun yi magana da su, musamman su irin su Murja ɗin, a nan gurin ta zauna. Na ce mata, aure kike so ko jari kike so ko sana'a kike so? Duk abin da kike so ki gaya min, zan gaya wa gwamna ya taimaka miki ki daina waɗannan abubuwan. Babu kyau, mutanen unguwa suna ta kuka da ki, mutane suna ta faɗa wanda ake ta yi alto kotu. Dama aikin Hizba kenan, in ta ga mutum yana karya doka, na farko an ce mai masa nasiha, mu ba shi shawara, mu lallashe shi, mai masa addu'a. In bai ji ba, to kuma ba za a bar shi ya lalata wani ba. Da a ɓoye yake yin abinsa shi kaɗai, sai mu bar shi da Allah. Amma tunda ya bayyana wasu suna koya, to kuma aikin Hizba a nan, in Hizba ba ta yi aikinta ba, to bai kamata ta ci gaba da zamanta na Hizba ba. Sau da haka sai muka kai su kotu. Daga nan kuma shi alkali, in muka kai kotu, to mu Hizba mun gama aikin. Me alkali zai yi, me zai yi, me zai yi, wannan ko ba abin da ya shafe. To kaji tsare-tsaren da muke da shi yanzu a Hizba, ko muna fata insha Allahu za mu samu ci gaba da samun gudunmawar gwamnati da kuma al'umma.
A algafata malam, a farkon kafa wannan Hizba ɗin da ta shiga hannun gwamnati, a wancan farko farko me ya fi zama muku ƙalubale?
Dama ƙalubale doka ce, ita ce doka, domin duk abin da za ka yi doka ce ta kafa ka, kuma duk abin da za ka yi ca za ka karya doka. To shi yasa za ka ga aka yi ta gyaran dokar, aka yi ta gyaran dokar, saboda an ta samun cin karo. Sai mu je a yi mana amendment, a yi mana amendment, saboda kullum muna so dokar tamu ta dinga tafiya, ka a dinga kai mu kotu ko a dinga mun karya doka ko mai daidai ba. Har dai yanzu dai Hizba ta zauna tana da dokarta, tana da tsarinta. An faɗi alaƙar mu da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro, an faɗi ayyukanmu, mu ma mun san ayyukanmu, kuma mun karantar da 'yan Hizba dokokin Hizba da dokokin aikin Hizba.
Mu ma muna da cikin gida, muna da dokoki da suke hukunta 'yan Hizba. Za ka ga a Hizban nan muna dakatarwa, a Hizban nan muna kora, a Hizban nan muna ɗauri. Yanzu haka akwai ɗan Hizban da muka ɗaure, akwai wanda ko mun sa shi a wanted muna neman sa saboda ya karya dokokin Hizba, akwai waɗanda muka kora. Dama duk da zaka haɗa jama'a masu yawa irin wannan wajen 13,000, ai ba za ka samu kowa ya bi tsari ba. So a cikin gida muna da abin nan, wato ɓangaren ladabtar da 'yan Hizba mu idan suka yi ba daidai ba. Kamar yadda kuma a waje mu ma ana kai mu ƙara. Idan wata rana a ce mun yi kaza, mu tura lauyoyinmu, wata rana a ce mu tara, wata rana a ce mun haye. Dama kuma aikin gwamnati haka, har gwamna ma ana kaiwa ƙara, har gwamnatin tarayya ana ta kai ƙara. Wannan dama sanannen abu ne, dai akwai doka kowa zai kalle ta ta wani ɓangare. To amma akwai ƙungiyoyi irin kare 'yancin ɗan adam, za ga mafi yawa su muka fi samun matsala da su. Mu a nan gurin muna ga cewa mutum ya karya doka, mun kama shi, sai kuma a ce mun shiga haƙƙinsa. Kuma muna ga ba haƙƙinsa ba ne yayi lalata, ba haƙƙinsa ba ne yayi baɗala, ba haƙƙinsa ba ne ya ɓata 'ya'yan wasu, ba haƙƙinsa ba ne ya zo yana ashariya ko yana cin mutuncin wani ko yana sukar addini. Addinin nan da ake suka akwai fa masu shi. Za a iya yin rigima addini, sukan tada rigima da sunan siyasa ko da sunan addini ko da sunan ƙabilanci.
Bai wuce shi kansa social media ba, musamman a wannan karan da ake ganin cewar a'a, kun kama an bari. Kuma hakan ake ganin cewar idan aka ci gaba da yi, wataƙila kamar ita hukumar za ta yi sanyi a gwiwa, ko kuma a'a, za su ga cewa wasu mutanen za su ga cewa a'a, dokar ta shafi wasu ne, ba ta shafi wani ba. Ina aka kwana kan wannan batu?
To na farko dai dokar Hizba tana aiki ne akan kowa, kuma kai ma ka ga alama. Ba wanda muka tsallake wanda ya karya doka wanda ba mu kama ba. Kuma aikin mu Hizba, in muka kama ka mun gama aikin mu, sai mu kai wa kotu. Da kuma kotu alkali in ya gamsu da hujjojin da muka bashi ya hukunci, in bai gamsu ba ya saki mutum. In ya masa doka, iya aikin Hizba shine taimaka nasiha, ta baka shawara, in ka karya doka ta kama ka, in ta kama ka me za ta da kai? Ta kai ka kotu. To me alkali zai yi? Ya fita daga hannun Hizba.
A ala gafarta malam, a ce irin wannan ne ya faru tsakaninku da Murja?
A ai ba tsakaninmu da Murja ba ne, ba tsakaninmu ba da kowa ba ne. Mu mun gama aikin mu ai. Murja ta fita daga hannunmu, ta je hannun kotu. Kaga ai ba a hannunmu take ba.
Ala gafarta malam, in sake dawowa kan cewa lokacin da ake wasu suna zargin lokacin da aka samu kama Murja akan wannan abubuwa bayan an mata nasiha, har ma ana zargin cewa ba a gida ba ne, wannan ɗin ma wani abu ne na baɗala. Kuma wasu ma suna ga to me yasa aka bayyana Murjan ba a bayyana wanda aka kama su tare ba? Wannan maganar gaskiya ne ko dai yarfa ce?
To mu ba mu san me ya faru ba. Ka san shi komai ana yin sa ne da tsari. In ka zo ka ce wani ya karya doka ka, ai za ka tarar da mutane 10 ko 20. In ka zo operation sai ka kama wanda ya karya doka, ragowar da sakin sa ake. Wata ran mun zo operation za mu tarar da mutane da waɗanda suka zo gurin da niyyar barna da wanda ba su zo ba. Aka zo na aka tantance, sai a ga wane ya yi laifi kaza a kai shi, wane ma farkon zuwan sa ne nan, sai a sake shi, wane da duk irin waɗannan. Ba wai kawai da mun kama mutum ba so muke a ta ɗaura mutane ba, a karama kallon. So muke yi a gyara. Hizba so take a gyara. In ba haka ba, ya zan ɗauko 'yan TikTok, ɗauko kuɗi a jihu na karama kallon, ɗauki kuɗi maƙudai in raba musu, in sai musu ruwa, in sai musu abinci, in kirawo 'yan fim a nan gurin mu zo mu zauna mu hira, mu ɗauki. In ba gyara nake so ba, ina nake da wannan lokacin? Amma mai son gyara sai ka zama uba. Wasu lokacin da muke yin wannan kuma gani suke mun yi sanyi, da kuma muka fara operation sai aka ce mun yi zafi. To kaga in kace zaka bi ta mutane ba fa za ka yi aikin ka ba. Ka gane? Da wasu sun ce ba za a iya kama wance da wance ba, kuma da aka kama kuma aka ce me yasa aka kama. Wannan surutu za ka yi ta jin sa. Mu dai mun san muna yin abin mu na Hizba akan ka'ida, akan doka, akan tsari. Kuma duk wanda ya san mu akan wannan aikin ya riga ya san mu, aikin mu kenan. Ba wanda ya zo nan zaune zauna da Hizba dan ya samu kuɗi. In kana Hizban nan ma ko nawa ba ce mana mu biya bashi ba, ba ce mu kwashe mutum mu sai ba, amma dole wataran tausayi zai sa in kana da ɗan canji sai ka ɗauko ka bayar. Ko albashin da ake ba mu a Hizba muke ƙarar da shi. To in baka zo nan, mun da ya zo Hizba ba da niyyar neman lahira ba, to me zaka yi, me zaka samu a Hizba? In ba aikin lahira zaka yi a gidan ba, ka gaya min ya zaka, me zaka samu?
Ana gafarta malam, ana ta ya maɗiɗi cewa daga lokacin da aka fusatar da kai wasu cewa suke za ka iya ajiye kujera, kamar hakan ta taɓa faruwa?
An yi ba wanda ya taɓa fusata ni. Kawai aiki ne nake sa fi sabilillahi. Ba wanda ya taɓa fusata ni. In ka ga na yi fushi mafi yawa sai abin da yake na addini.
Ma za ka ji mutane ai da yawa ko zage ka taɓa ji tun da kake shiga social media sama da shekara 20, ka taɓa ji ina kare kaina bisa wani ya zage ni, ko ka taɓa ji ina ma wani raddi bisa ya yi min wani abu? In ka ji na yi magana, to sai an addinin Allah aka taɓa. Tarbiyyar da malamin ya ba mu, ya ce in an taɓa ka kai shiru, sai Allah ya saka ma. Amma an taɓa addinin Allah ka kare, in ka kare addinin Allah to kai ma sai Allah ya kare ka.
Ana gafarta malam. Wannan zargi dai da ake cewa za ka iya ajiye aiki.
To gani kana gaina a zaune akan kujera. Karwa kalla.
Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya nuna dai kawai yadda muka fahimci wannan zantawar, ba wani wanda ya gagari hukumar nan a bisa dokokinta.
Babu, babu, ko babu wanda ya sa mana baki har yanzu mu a cikin Hizba, ba wanda ya sa mana baki ya ce mu dakata kan mu kama wani ko mu sassautawa ne. Har yanzu ba ko mutum ɗaya ba wanda ya mana ya ce mu saki wani kuma, tunda ba hannun mu yake ba. Wancan abu da ya faru, ka san ba hannun Hizba ya faru ba, tsakanin alkali ne da kurkuku, ba a gidan Hizba ya faru ba. Ko yau muka ga wanda ya karya doka, kowaye za mu kama shi, kowaye kuma. Haka kuma dalilin da ya sa mai girma gwamna ya rubuto min takarda ya ce, "Malam, mun yadda da kai, kai mutum ne tsayayye, jajirtacce, mai aikin musulunci. Don haka na baka wannan hukuma, ka jajirce ka gyara ta kuma ka gyara al'umma." Haka gwamna ya rubuto min. Kuma har yanzu gwamna bai ce min kak ne aiki ba. To kaga wanda ya bani aiki in bai ce in ya ce kan na yi, to kaga shine nake da magana. Amma wanda bai bani aiki ba, in ya ba daidai ba, ko waye, sai na gyara masa. Wajen wannan aiki na Hizba, mai girma gwamna ya ba da kwangila, ana nan ana ta wannan aikin ba dare ba rana. Kaga abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, bayan zuwa na yanzu haka mun yi magana da Yobe State. Gwamnan Yobe ya kai doka majalisa, an yi doka za a kafa hukumar Hizba. Katsina an kafa Hizba. A gane Jigawa nan SSG ya zo da shi da manyan malamai da manyan ma'aikatan gwamnati sun zo nan gurin, su ma gwamna ya turo sun zo mun yi magana kai za a kafa Hizba. Haka nan kwanan nan muka je jihar Kebbi, aka yi auren gata, kuma su ma ba su shawara su kafa hukumar Hizba. Kuma yanzu kaga wani ɓangare na Kaduna sun zo su ma akan maganan Hizba da aka kafa a lokacin Sabon Gari Local Government, ko muna fata za a kafa Hizba ko ma'aikatar lamur kula da lamuran addini a jihar Kaduna. To kaga jihohi sun ɗauka ana ta yi, kuma Kanan ita ce cibiya. In Kanan ta gyaru, ai duk komai gyaruwa zai, saboda duk mai neman abin arziki Kano yake zuwa, duk mai neman abin tsiyama Kano yake zuwa. Kuma kaga alhamdulillah waɗannan da muka musu nasiha, kuma yanzu ma Hizba ai ce musu muka yi mun ba da ƙofar tuba. To dama dai rigima aure ce, ka san ni mafi yawa kes ɗina na aure ya fi yawa. Shi Malam Ali Shamaki ya sani, kusan mun ta program a gidan talabijin ɗin da ya taɓa zama, cewa kullum ni abin da ya fi damuna, ina ganin aka gyara gida to al'umma za ta gyaru. In aka gyara yadda muke aure da yadda muke kula da tarbiyyar 'ya'yanmu, kullum tarbiyyar yara, a koya musu sana'a, kowa ya kula da ɗansa, mu daina zubar da 'ya'yanmu suna bara a kan titi, mu daina banzatar da matanmu, mu dinga kula da haƙƙin iyalanmu. Wannan kullum shine nasihata. Mu daina kashe aure babu dalili, mu daina wulaƙanta mata, mu daina wulaƙanta ilimi, mu daina wulaƙanta sana'a. In waɗannan abubuwan na gida suka gyaru, to mafi yawa ai daga gidan ne ake sana'anto mutane su fito waje. Sai mu ba wa gwamnati na waje, mu mun gyara na gida. Saboda ni kullum fata na kenan a wannan hukuma ta Hizba shine duk wanda ya zo da abin da za mu iya yi mu yi, wanda ya fi ƙarfin mu, mu duba hukumar da take da alaƙa da wannan abin mu kai mata.